KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu da sauraron mu and masu bibiyar mu a wannan tashar ta mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Kamar yadda kuke gani, ga mu ana mun halarci inda aka gudanar da wani gagarumin taro na ƙungiyar nan mai suna Ƙofar Kola Maƙerar Gandu Youth Development Cooperative Association, wadda ta gudanar da taro na musamman domin haɗin kai da kuma tallafawa al'umma domin ci gaban al'umma anguwar Maƙerar Gandu da kuma Ƙofar Kola, inda aka shirya wannan taro domin neman tallafi ga ɗaukacin al'umma, 'yan siyasa da masu hannu da shuni a wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kamar yadda kuka sani, gwamnatin jihar Kebbi gwamnati ce wadda ɗaukacin al'umma suna ƙoƙari domin bayar da tallafi da kuma neman tallafin al'umma domin ci gaban ɗaukacin al'umma. Ku ci gaba da kallon mu domin ganin yadda wannan shirya wakana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamin in jawabin maraba, ina so in ba da takaitaccen tarihin ƙungiyar. Ƙungiyar an kafa ta da shekara 30 tun muna samarinmu, kuma mun fara da mambobi guda 20 da wani abu, bisa manufa taimakon kai da kai kawai na junanmu. To, da tahiya ta yi tahiya, sai ta kama rikida, tana rikida, tana yi, tana rikida, an muka buɗa ta taimakon al'umma. Muna taimakon al'umma, kamar in borehole ya lalace aka kawo mana complain, mukan je mu gyara. Mara lahiya mukan je mu dube su, mu taimaka musu da abin da Allah ya sawaka. Bari in ɗan ja baya kaɗan in yi wani jawabi ga jama'a. Wallahi, iyakar roƙon musulmi, sai da mun ka shekara guda muna tara kuɗi cikin account ɗin mu taɓa ko sisi ba, wallahi. To, sannan da muka fara taimako, mutane suka san irin manufofinmu, sai abin ya buɗe. Mutane sun zama aware da cewa ana yin lalura, duk wanda ya taso yakan zo da nashi. Sannan muka yi bakin gwargwado. To, da Allah ya kawo gwamnati Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu da mulki, da shike mun san manuhohin shi na alheri da son a yi alheri, sai muka yi linking manuhohinmu da na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Sai muka ga cewa ya kamata mai son aikin alheri mu shi mutu ta ko yaushe. Sai muka ga cewa ya dace cikin manuhohinmu mu sa yekuwa game da irin ci gaban da Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya samu da gwamnati. Sannan kuma mu nemi alfarmar jama'a su taho mu mara ma wanda bawan Allah na aikin alherin da yake so, mu mara mai baya don ya ci gaba. To, a takaicin takaitawa, da yake jama'a sun gano muhimmanci da alfanun wagga ƙungiya, sai zan abin ya hi ƙarfinmu. Shi yasa muka ga ya dace mu gayyato stakeholders, masoya da kuma don su shigo su taimaka muna da wanga aikin alheri da muka wara. Shi yasa muka shirya da wannan gidauniya. Sannan duk wanda mun ka san masoyin mai girma gwamna ne Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, bakin gwargwado mun gayyato shi. Kuma duk wanda muka je wuri ne, ya yi muna alƙawari insha Allah zai zo.
Da yake an ce ci gaban tsohon gari, wayannan mutane sun isa a ce za su buɗe Kebbi State a ba su gudunmuwa ta ƙwarai. Saboda tsakani da Allah, Tijawa na. Kuma na ga Tijawan ɗan Galadima wata wayanda siyasa ba ta tafiya a cikin tsohon gari sai da su. Tuwa ɗaya da zo mutane da wanga wuri shi da ka san da cewa Da ya dace a tara jama'a na a taimaka wa mai girma gwamna. To mutane da suka cancanta kuma suka da yake chief launcher yana bisa hanya, amma an ce in yi launching. To duba da jama'ar da ke nan, na yi launching gidauniya da naira kuɗi miliyan 3.
Bayan shugabanninmu, musamman kwamitin wannan ƙungiya ta Ƙofar Kola Maƙerar Gwandu Youth Development Cooperative Initiative, dattijawa, uwayenmu da malumanmu, yannai da ƙannai, abokai maza da mata, assalamu alaikum. Da yake wannan program ba mu yi mamaki ne ba, saboda nan mu ne. Idan mu har mun hanga mun yi, to ina gare su? Muna godiya da waɗannan kwamiti da suka yi wannan, musamman shi chairman Alƙali Mu'awiya da sauran membobin shi. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙarfafa su, Allah ya sa mu da ake mu yi koyi da su fiye da su. A madadin mai gida na Minista Abubakar Atiku Bagudu, da yake babban hadimi na mai girma gwamna, ya riga ya ƙaddamar da wannan ƙungiya, ni ma ba ce komai ba, sai in bar shi sai abin da mun kai sha. Madadin mai girma minista, za mu ba da naira miliyan 2 a ƙara domin a yi hidimar ƙungiya. Shugabanni su yi adalci, su diba muna abin da ya dace a yi muna ga shiyoyinmu da waɗanda ke buƙatar tallafi, a tallafa musu.
Ina muku sallama irin ta gaskiya. Abin jin daɗi ne da farin ciki ga ganin irin wannan namijin ƙoƙari da kun kai na assasa wannan abin alkhairi.
A ni a matsayin wanda ke ba da taimako a duk ba mutanen da suke buƙata na taimako a ƙungiyar, na ba ku naira 500,000.
Ne yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya ba mu dama da iko na halartar wannan taro.
Ba tare da ɓata lokaci ba, na tsaya nan a madadin babana, wato aminu mai girma gwamnan jihar Kebbi, Honorable Abubakar Muhammad Cika, garkuwan Ƙaura, Dujiman Gwandu, kwamishinan kuɗi na jihar Kebbi. Ya ce ba za a bar shi a baya ba, zai ba da tashi gudunmuwa ta naira 500,000 domin a ƙara a ci gaba da gudanar da abubuwan da ake yi na wannan ƙungiya.
Wasu ya cika wani dogon magana. Madadina ina ba da naira 500,000. Wannan da gidana a wannan kuma na ba shi a gida.
An kaɗe, muna godiya ƙwarai da gaske.
Coordinator 200, 200,000.
Accountant General ya ba da naira 500,000, kuma ga su ƙasa. Ajan ya zo da su, ga su ƙasa. Sannan Aido coordinator ya ba shi kuma na ajal, ga nashi.
Madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ke cikin ikonsa da ƙasar amincewarsa ya ba mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ya ba mu gwamna, gwamna mai adalci, gwamna mai son talakawa, kamar da Nasiru Abdullahi Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Bisa ga umarnin mai girma gwamna, a madadin Aliyu Muhammad Guruza, Hajji Initiative Network, da kuma Ibrahim Bagudu, ɗan madamin Gwandu, mun tsaya na nan ga tare da Alhaji Nafi'u Ambursa a madadin Aliyu Muhammad Guruza, kuma da Alhaji Hafiz da Yahaya Guruza, Abdulrahman Guruza, duka dai nan ga family ɗin Guruza na da kuma family ɗin Bagudu. A madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi Aliyu Muhammad Guruza, ya ce a sanar da wagga ƙungiya ya ba ta naira miliyan 4. Alhaji Ibrahim Bagudu shi ma ayyuka sun hana mishi zakuwa, amma shi ma haka ya ce a faɗa ma ƙungiya ya ba ta naira miliyan 1. Allah ya saka da alheri. Kuɗi sun kama naira miliyan 5. Bi'iznillahi ta'ala nan zuwa ƙarfe 3 za a bar cin kuɗi, amma ga miliyan 2 mun da su ƙasa. Alhaji Abubakar na Yaya bai samu damar zakuwa ba saboda wasu ayyuka, ya aiko da saƙo naira 200,000, ya ce da Allah ba ƙungiya hankuri. Allah ya saka mishi da alheri. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah muna jagora, Allah ya ba mu nasara.
Don Allah bari shi magana mana. Wai me yasa haka dan iska?
Wai me yasa ba ku da matsala ne? To kaya.
Dalilin da yasa a lokacin da ake gaya mai gaskiya sai ana gudu kamar da abubuwa sun
Alkawali kuma naira miliyan 9 wanda ba su shigo hannu ba. Grand total an samu miliyan 14,950. Ɗan ƙaramin taro mai albarka, Allah ya ƙara ma wannan taro albarka. Kuma da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama.
Sunana Muhammadu Sanusi Sidi Arabu Ƙofar Kola, nan birnin Kebbi. Na'am.
Menene abin da ya ja ra'ayin ku na gudanar da wannan taron, kuma menene makasudinsa?
Na'am. Wannan ƙungiya mai suna Ƙofar Kola Maƙerar Gandu Youth Development Cooperative Association, wato ta samo asali ne a tsakankaninmu mu abokai, mun haɗa ta ne domin manufofi da dama, amma zan faɗi takaitattu guda biyu sai a bar saura. Babban manufanmu ta farko game da haɗa wannan ƙungiya shine domin wayar da kan al'umma dangane da irin ci gaba da aka samu na gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sannan kuma da goyon baya ga al'umma na jihar Kebbi baki ɗaya su zo su mara mishi dangane da wannan tafiya tashi mai albarka, ganin cewa irin ƙoƙarin da ya yi domin mu ga an samu nasara, kuma muna fata haka nan ga al'umma. Sannan manufa ta biyu game da assasa wannan ƙungiya da kuma ƙarfafa ta, mun haɗa ta ne domin taimakon kai da kai da kuma taimakon marasa ƙarfi da kuma masu ƙananan sana'o'i, sannan kuma da marayu. Duk wanda Allah ya ƙaddari muka ga gajiyayye na, irin rashin lafiya ya same shi, mukan ɗibi kuɗin ƙungiya mu taimaka masa da wani abu. Sannan kuma idan muka ga borehole wanda aka yi ga anguwa ko ga shiya ya samu matsala, aka zo aka gaya muna, za mu ɗibi kuɗin da aka gare mu domin mu je ga wannan wurin mu ga cewa an gyara wannan borehole. Idan kuma muka ga wata mata ko wani mai kama da shi shina da wata matsala, to za mu iya taimakawa gwargwadon hali. Dalilin haka ya kasance abin ya yi expanding, ya faɗaɗa ƙwarai da gaske, mutane suna ta kawo ƙorafi da koke domin neman tallafi. Sai muka ga cewa ya kamata mu yi ƙungiya, mu kiri stakeholders, manyan-manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa, domin su shigo su albarkaci wannan ƙungiya da irin tasu gudunmuwa, domin a yi tarayya ga lada da kuma samun haɗin kai ga gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Sunana Alhaji Bala Agege, magayakin Kauran Gwandu.
Kuma internal auditor na wagga haɗaɗɗiyar ƙungiya da yake mun kawo ta hiri shiga 35 tun muna samari. Insha Allah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don to kamin dai mu yi wannan gidauniya da muka gudanar zuwa yau, gaskiya mun jima muna taxing ɗin kanmu babu adadi, da bakin ₦500 har duk abin da ka yi wa wata wata muna tara kuɗi, sai da muka yi shekara guda muna tara kuɗi kamin mu yi abin da mu yi da kuɗin ga. To mun wara, to ka san ya ya budu na alheri, to za ka iske mutane sun shigo ciki da yawa masu buƙata. To ya kamata mu ga yato stakeholders su wasu kama muna bisa ga wanga babban abin da muka yi na alheri. A da taimakon shugabanmu Barkali Ma'awaya, wallahi ƙungiyar ga ta samu ci gaba da gaske, saboda yanka samu shugaba jajirtacce wanda ya san ya kamata, dole membobi su masu biya kanan. Duk abin da ayi za a tsaya a yi shawara na hito da mana guda, sannan mu diba mu gani mina na kamata mu wa jama'a na amfani, irin gyaran borehole, to na magudanar ruwa, yaɗa manufan mai girma gwamna, a taimakon gajiyayyu da ƙananan masana'anta. Dama shi a babban dalilin kawai ƙungiya.
Sunana Siddiqu Umar Likita. Muna da manuhohi kamar yadda ne bayani a cikin jawabi na na maraba cewa wagga ƙungiya tana da manuhohi na taimakon al'umma masu ƙaramin ƙarfi, masu ƙananan sana'o'i, sannan da marar lahiya. In aka kawo mana complain, mukan je mu gaishe shi, mu taimaka da kuɗin sayan magani.
Me a kira ki zuwa jagorori da shugabanni na wannan ƙungiyar adalci akan
Eh to, jagoranci ala kulli halin adalci shike so, saboda shi jagoranci Allah na barin jagoranci ko na kayarci na in akwai adalci ciki, amma duk jagoranci da babu adalci da wuya shi las. Saboda haka ina kira ga jagororin ƙungiya da su ji tsoron Allah, su yi adalci ga dukkan gudanar da waga ƙungiya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yadda taron ya wakana kenan. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu wani lokaci idan Allah ya kai mu domin ganin shirye-shiryen mu. Yanzu kan a madadin ni Bello A Dalijan a ƙarƙashin jagorancin shugaban mu Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele, ku kasance tare da mu wani lokaci. Ma'asalam.